الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi na kusa da ni a nan da na nesa, ina gaishe mu da gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiyar mu farko da ta ƙarshe ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, lahul hamdu fil ula wal akhirah. Cikin ni'imarsa ya ni'imta mu mun sake haɗuwa da ku a wannan karon ma, a wannan shekarar ma, kuma a wannan bigiren, wato a masallacin nan na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, a yau 1 ga watan Ramadan, shekara 1438 tun bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yau kuma shine 27 ga watan 5, shekara 2017 miladiya. Muna haɗuwa kowace shekara saboda karanta Alƙur'ani da koyon karatunsa da koyon sanin ma'anoninsa da kuma neman sanin hukunce-hukunce da ke cikinsa, bisa ga hasken abin da muka koya daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tabbata cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa kowace shekara manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a watan Ramadan, mala'ika Jibrilu yakan sauko su yi karatun Alƙur'ani, su yi bitarsa, su karanta shi daga farko har ƙarshe. A shekarar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi Ramadana ta ƙarshe, sai da suka yi saukan Alƙur'ani har sau biyu. Wannan ya nuna koyarwarsa ce, tafarkinsa ne, shiriyarsa ce a rinƙa koyon karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Koyon karatun Alƙur'ani kuwa gare mu ba zai cika ba har sai mun rinƙa koyon sanin ma'anoninsa da darussan da suke cikinsa domin fahimtar saƙon Ubangijinmu cikin ayoyinsa. Wannan ne yasa ake gabatar da karatuttuka a ko'ina na tafsirin Alƙur'ani domin sanin ma'anonin Alƙur'ani da kuma saƙonnin cikinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan shekara ya mana muwafaƙa mu fara karatun nan cikin nasara kuma mu ƙare cikin nasara. Muna roƙonsa kuma ya mana muwafaƙa da dacewa wajen karanta abu a daidai, mu kuma fassara ma'anarsa daidai, kuma mu yi bayanin abin da ke cikinsa na saƙonni daidai. Sannan kuma ya datar da zukatanmu da gaɓoɓinmu wajen fahimta da kuma yin aiki da daidai, kuma ya sa wannan abin da muka karanta ya zama hujja gare mu ranar kiyama. Kamar yadda kuma muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu aminci, yadda muka fara lafiya ya sa mu gama lafiya. Mu fatar albarkatun Allah da alherorinsa da falalolinsa da gafararsa da ni'imarsa da yake raba wa bayinsa na gari a cikin watan Ramadan, ya sa muna da rabo a ciki. Wannan watan na Ramadan na wannan shekara da kuma shekaru da yawa a bayansa, mu samu arzikin Allah ta hanyar samun tsawon kwana domin riskan watannin Ramadana da yawa, saboda mu ci gajiyar alherori da kuma falaloli da suke cikinsa. Yayin da kuma muke addu'a dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kuma dukkan musulmi da suka gabace mu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda kuma suke da yanzu daga cikinmu, muna fatar Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan ƙarshe kuma ya karɓi kyakkyawan mu, ya gafarta mummunan mu. Waɗanda ba sa da lafiya daga cikinmu, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da bukatu da damuwoyi da dukkan wani tasku na rayuwa, ko a gangan jikinsu ko a tattalin arzikinsu, Allah Ubangiji ya kwaranye musu damuwarsu. Waɗanda suke cikin wata ni'ima ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki, Allah Ubangiji ya ba su damar da za su gode masa akan wannan ni'ima, kuma ya sa ta amfane su a duniyarsu da lahirarsu, kuma Allah ya dawwamar musu da ita, kada ya kawar da ita daga gare su. Kamar yadda kuma muke addu'a dukkan waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan karatu namu ya ci nasara, kama daga waɗanda suke halartar karatun zuwa waɗanda suke sauraronsa zuwa waɗanda suka taimaka wajen watsa shi, dukkan mu addu'a Allah Ubangiji ya tara mu. Kamar yadda aka saba, waɗanda suke tare da mu a nan za su iya bi kai tsaye, Waɗanda kuma suke nesa suna iya sauraronsa kamar yadda aka saba a kafan gidan talabijin na ƙasa NTA Bauchi, ko kuma a gidan rediyo na Globe FM kamar yadda aka saba. Na ƙasa ke Bauchi tana sawa ƙarfe 10 na dare, sannan Globe FM kuma za su fara sawa ƙarfe 7 na magariba bayan shan ruwa. Gidan rediyo kuma na BRC FM2 wanda suka saba sawa ƙarfe 11 na safe za su ci gaba sawa, amma za su rinka sa tafsiri ne na ɗaya masallacin namu wanda wato yake permanent site na Gubi, wanda Malam Umar Shehu Aliyu yake gabatarwa. Amma namu na nan kuma za a riƙa sawa kamar da na ce a Globe FM. Sannan kuma waɗanda suke so su bi mu ta hanyar wato kafafe na zamani na social network suna iya samunsa bayan an gama ta WhatsApp. Sannan kuma waɗanda suke iya bi kai tsaye suna iya samu ta live stream na Facebook, wanda zai iya bi ta shafi na a yanzu yana iya gani. Sannan daga baya kuma yadda aka saba za a sa shi a YouTube, shi ma wanda yake sha'awa yana iya mu ikhlasi cikin ayyukanmu da kuma maganganunmu. Allah ya raba mu da sharrin shaitan wajen ƙwace abin da za mu samu na lada ta hanyar sanya mana riya a cikin ayyukanmu ko sum'a a cikin zantuttukanmu. Allah ya sa domin sa muke yi. Kuskuren mu a ciki, rafkanuwar mu, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Gangancin mu kuma Allah ya raba mu da shi kuma ya yafe mana. A karatun da muka yi a shekarar da ta wuce mun karanta Suratul An'am gaba ɗayanta. Bana kuma in Allah ya so za mu shiga kai tsaye cikin Suratul A'raf. Suratul A'raf a wannan shekarar za mu karanta ta har zuwa illa ma sha Allah. Zai yi wuya mu iya kammala ta kamar yadda muka kammala Suratul An'am a bara, amma za mu yi ƙoƙari mu karanta abin da ya sawwaka in Allah ya so. Muna nan akan tsarin da muka saba na at-tafsirul mawdu'i, wanda za mu fi mai da hankali akan menene saƙon da yake cikin Alƙur'ani, kuma darussan da ake iya cirowa da za su amfane mu a cikin ayyukanmu, sawa'un a ɓangaren aƙida ko a ɓangaren ibada ko a ɓangaren mu'amala, ba tare da damuwa da yawan ayoyin da za mu karanta ba, sai dai damuwa da yawan amfanin da za mu samu daga ciki. Za mu fara karatu Suratul Araf. Alarammu wanda ya saba mana karatu, wato babban Alaramma Aliyu Ibnu Abdurrahman Abu Abdullah, shine wanda zai fara mana karatu, a yayin da ɗan ƙaramin alaramman kuma wanda yake bi yana kan benci har sai zuwa lokacin da aka yi tsakiya, lokacin da shi Alaramma ya gaji yana bukatan hutu, kuma sai shi Abdurrahim Mansur kuma ya zo ya ci gaba insha Allah. Muna fata Allah Ubangiji ya musu muwafaka gaba ɗaya, mu kuma Allah ya mana muwafaka da sauraro da fahimta da kuma yin aiki da abin da muka fahimta. Bismillah, mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Sad. Waɗannan harufa su ne ake ce musu al-huruful muqatta'a, waɗanda su ne harufa ne waɗanda suke yankaku, waɗanda Allah yake buɗe waɗansu surorin Alƙur'ani da su. Mun yi bayani mai tsayi kuma gamsasshe dangane da waɗansu fa'idoji da hikimomi, sawa'un na tafsiri ko na wani ɓangare na ilimin ulumul Qur'an, akan irin waɗannan harufa da ake buɗe surorin Alƙur'ani da su a farkon Suratul Baqara da kuma farkon Suratu Ali Imran. Ba ma da buƙatar mu maimaita abin da muka faɗa a baya, don haka za mu shiga kai tsaye cikin yin bayani akan gabatarwa ko matashiya ga wannan sura. Wannan sura sunanta Suratul Araf. An sa mata wannan suna ne saboda kalmar lafazin al'araf ya fito a cikin wannan sura, kuma bai fito a ko'ina ba a Alƙur'ani sai a wannan sura. Wa alal arafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Wannan lafazi na al'araf, ma'anarsa, in ji wato babban malamin tafsiri Ibnu Jariri ne Tabari, Kamar yadda ya ruwaito daga sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Hudhaifa ibn al-Yaman. Wani tudu ne, tudun mun tsira, wanda yake kamar boda ne na kan iyaka tsakanin wato aljanna da wuta, wanda ke ta mutane waɗanda a ranar kiyama an yi bincike na keke da keke, sai aka samu sun yi aikin alkhairi kuma sun yi aiki na sharri. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Ga aikin alkhairi kuma ga aiki na banza. Aikin alkhairin su bai wadace su da za su samu aljanna kai tsaye ba, kuma Allah bai ga daman ya musu ciko ba, don Allah yakan yi ciko ne ma wanda ya ga dama saboda falala ce daga gare shi. Sannan kuma aikata ayyuka na laifi, sai dai ayyuka na laifinsu ba su sha kansu da zai iya sa su shiga wuta ba. Allah kuma maɗaukakin sarki bai ga damar ya yafe musu waɗannan laifuffuka kai tsaye haka kawai ba, domin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, wanda ya ga dama ne yake yafewa. Don haka sai ce aikin su ya fidda su. Da aka yi aiki sai aka samu 50%. Duk mutumin da ya ci 51% ya yi pass a lahira. Duk wanda ya ci 49% ya faɗi. Duk wanda ya ci 50 daidai to yana tsakiya, shi bai ci ba shi bai faɗi ba. Su ne ashabul araf. A duniya babu irin waɗannan, ko dai ka ci ko ka faɗi. Amma a can su ba su ci ba kuma su ba su faɗi ba. To waɗannan mutanen sai Allah ya sa a tattara su, sai a ajiye su a wani wuri da ake ce masa al'araf. Allah ya yi bayani akan halinsu a cikin wannan sura a can gaba da za mu ji. Allah ya yi bayani akan wannan a wata surar, amma bai faɗe shi da sunan al'araf ba. Faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'adab. Wancan sur din wato katanga ko tudu da ke tsakanin aljanna da wuta, wannan tudu shi ake ce al'araf. Za a aje waɗannan mutane sai lokacin da Allah ya ga dama kafin a kwashe su a kai su aljanna. Ba sa son ganin 'yan wuta, suna son ganin 'yan aljanna. Kwaɗayinsu ga 'yan aljanna, wahum yamurun daga Allah zai cika musu burinsu, amma dai ajiye su sun jira. Wannan wurin da ake jira sunansa al'araf, shi yasa aka sa wannan sura Suratul Araf. An fahimta? Wannan sura kuma an saukar da ita ne a Makka, in ji dukkan malamai. Sannan kuma jumhurinsu sun ce an saukar da ita ne jumlatan wahida, a lokaci guda aka saukar da ita, kamar yadda aka saukar da makwabciyarta Suratul An'am. Wannan sura waɗansu malaman sun ce ba gaba ɗayanta ba ne aka saukar a Makka, akwai wani ɗan ɓangare da aka saukar a Madina. Ina ne? Qatada ya ce maganar ƙissar mutanen nan na was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, shi aka saukar a Madina, sauran kuma a Makka. Amma Muqatil shi kuma ya ce a'a, ba iya nan kaɗai ba, za ka ci gaba har zuwa inda Allah ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala, zuwa ƙarshen ayar. Yace wannan wurin shi aka saukar a Madina. Amma galibin malamai su sun tsaya akan gaba ɗayanta a Makka aka saukar. Wannan sura ita ce ta bakwai a cikin jerin surorin Alƙur'ani, kamar yadda aka jera lokacin da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin khalifancin Abubakar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, aka kafa kwamiti na amintattu da za su tara Alƙur'ani a wuri guda ƙarƙashin jagorancin babban sakataren manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Zaid ibn Thabit. Sai suka jera su, suka sa wannan sura ita ce ta bakwai. Wannan sura a wurin malaman Kufa da malaman Makka tana ayoyi 206, amma a wurin malaman Basra da malaman Sham tana da ayoyi 205. An rage ɗaya kenan a wurin ƙidayar malaman Kufa. A wurin malaman da suke bin diddigi ko kuma ƙididdiga na Alƙur'ani ta hanyar zurfafa ilimin ulumul Qur'an ko zurfafa ilimi wajen addul ayi na Ƙur'ani, sun ce wannan sura tana da kalmomi guda 3,344, tana da harufa kuma guda 14,071. Wannan ita ce Suratul A'raf. Wannan surar, hikimar da ta sa, in ji malamai, ya sa aka jeranta ta tare da Suratul An'am, Kuma aka sa su a cikin as-sab'u tiwal, wato surori mafi tsayi daga cikin surorin Alƙur'ani, shine saboda dama ana kiranta tula tulayayn, wato mafi tsayin masu tsayi guda biyu na surorin Makka. Waɗannan surori guda biyu su ne Suratul An'am mai aya 160 da ita Suratu Al'araf mai aya 200 da wani abu. An jera su a jere saboda saƙonnin da suke kunshe da shi suna kama da juna. Sannan surorin kuma an saukar da su duka a Makka. Sannan kuma suna kunshe da darasi wanda yake kamar Suratul An'am ta fara ne, Suratul Araf kuma ta cika. Shi yasa sai aka sa Suratul An'am a farko kafin Suratul Araf, duk da cewa an saba surar da tafi tsayi ita ce a sama kafin a kawo da take binta a ƙasa. Amma tun da Suratul An'am kamar ta fara matashiya ne, Suratul Araf kuma ta ci gaba tafsilin abubuwan da Suratul An'am ta zo da su a jumlace, sai aka fara da Al'an'am kafin aka kawo Suratul Araf. Misali akan wannan shine hadisi ne daga Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, da Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda gare shi babansa. Dukkansu sun ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta suratu, wato tulat tulai, mafi tsayin masu tsayi guda biyu nan, bi ma'ana Suratul Araf, a cikin sallar magariba. Aisha ta ce ya kasa ta ne kashi biyu. Suratul Araf ya yi rabinta a raka'a ko da ya zo raka'a ta biyu sai ya ƙarasa sauran a sallar magariba. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son wannan sura da yanda har yake iya karanta ta duk da bai saba karanta sura mai tsayi ba a sallar magariba. Sannan kuma wannan sura, Suratul Araf, tana da kusanci wajen saƙonninta kamar yadda muka faɗa a Suratu Al-Ma'ida wajen wato abin da take karantarwa. Surori ne waɗanda dukkansu sun mai da hankali wajen dasa aƙida da ruhin tauhidi da kuma sanya wa mutane wato imani da zai iya kyautata alaƙarsu tsakaninsu da Ubangijinsu. Wannan shine babban saƙon da Suratul An'am take kunshe da shi, shine kuma Suratul A'raf ma ta ɗora akan inda Suratul An'am ta tsaya. Surori ne waɗanda dukkansu za ka samu Suratul A'raf ta ɗauko wani abu, ai Suratul An'am ta ɗauko wani abu, ita kuma wannan sai ta ci gaba. Misali shine Suratul An'am ta yi bayani akan halitta yadda Allah ya fara, ta yi bayani kuma akan ƙarewarta. Ita Suratul Araf ita ma sai ta yi haka, amma ita sai ta faɗaɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a Suratul An'am: huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman inda thumma antum tamtarun. Kaga bayani ne akan farkon halitta, Allah ya fara halittar ɗan adam daga yumɓu. Ita kuma Suratul Araf sai ta ce walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa lam yakun minas sajidin. Allah yayi bayani a fili wanda ya fi irin bayanin da yayi a cikin Suratul An'am wajen fara halittar ɗan adam, tun daga bayani akan halittar Annabi Adam alaihi salam, wanda ba a yi irin haka ba a cikin Suratul An'am. Misali akan wannan na biyu shine yadda wannan surar ta ɗora yin bayani akan annabawan Allah da yin bayani akan tarihinsu a jumlace da faɗaɗa zance dangane da kowane annabi, a ɗauki maudu'i akan annabin a ji rayuwarsa wato a fassalce yadda ta kasance da gwagwarmayarsa ta da'awa tsakaninsa da mutanensa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Annabi Hudu alaihi salam, wa ila Adin akahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Annabi Salih alaihi salam, wa ila Thamud akahum Saliha. Annabi Shu'aibu alaihi salam, wa ila Madyana akahum Shu'aiba. Da dogon tarihi na Annabi Musa alaihi salam. Allah ya yi wannan mai tsayi, alhali a cikin Suratul An'am ya fara bayani akan annabawa, amma ya faɗi sunayensu ne a jumlace, amma bai yi bayani a tarihinsu ba kamar yadda ya a wannan sura. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin.
Wannan bayani da Allah ya yi a jumlace na annabawa a wannan surar kuma sai Allah ya faɗaɗa wannan bayani. Bayan haka, waɗannan surori sun yi kama da juna wajen kasancewar sun yi bayani akan ƙarshen halitta, yadda za a ƙare a ranar kiyama, abubuwan da za su faru a farfajiyar kiyama, da yadda za a yi hisabi, kowa ya je makomarsa, ‘yan wuta su tafi wuta, ‘yan aljanna su je aljanna. Ai a cikin Suratul An'am ma Allah ya yi wannan: walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nurad wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. A wannan surar kuma har ya cire su daga cikin aljanna, fadallahu ma bi gurur, har zuwa yadda suka sauko suka fara rayuwa a duniya, qala fiha tahyawun wa fiha tamutun wa minha tukhrajun, da yadda rayuwar take a nan duniya, ya bani adama kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Da kuma yadda tarihi ya gabata tun daga bayan Annabi Adam har zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabawa da al'ummomi da suka zama sun rayu a tsakanin waɗannan cikin jinsin bil adama, tarihin Annabi Nuh, tarihin Annabi Hud, tarihin Annabi Salih, tarihin Annabi Shu'aib, tarihin Annabi Musa alaihi salam. Insha Allah za mu faɗaɗa mu shiga cikin tarihin waɗannan annabawa da al'ummomin da suke cikinsu, mu ji me ya sun mastawa alal arsh, bayani akan al'arshin Ubangiji da bayani akan girman Allah. Wannan sura insha Allah za ta kai mu zuwa ga jin bayani akan Ubangijinmu, kuma ta yanda za mu ƙara ƙaunatarsa, kuma mu ƙara girmama shi, kuma mu ƙara tsoronsa. Muna fata Allah Ubangiji ba mu damar amfana da abin da ke cikin wannan sura na wannan ɓangare. Bayan haka kuma surar za ta karantar da mu abubuwa waɗanda suke iya nuna mana ɗaukan darasi daga abin da ya faru a baya, mu kwatanta shi da zamaninmu. Al'ummomi na baya waɗanda suka rayu, yaya suka rayu, waɗanda suka ji daɗi da waɗanda ba su ji ba, yaya yanzu sun zama labari, yaya yanzu al'amarin ya kasance, mu kuma yaya namu zai kasance. Yadda za mu iya haɗa rabtul madi bil hadir, yadda za mu iya haɗa da da yanzu. Wannan surar in Allah ya so ya yarda za mu yi ƙoƙarin amfana da wannan daga cikinta. Kaɗan kenan daga cikin muƙaddima da za mu faɗa dangane da wannan sura. Muna fata Allah ya ba mu albarkar Suratul Araf. Allah ramma, ci gaba daga inda ka tsaya.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Ubangiji ya ce kitabun unzila ilaik, wannan littafi ne wanda aka saukar zuwa gare ka, fala yakun fi sadrika harajun minhu, don haka kada kunci ya kasance a cikin zuciyarka, a cikin kirjinka dangane da Alqur'ani. Litunzira bihi, an saukar shi, wa dhikra lil mu'minin, kuma don ya zama wa'azi ga mu'minai. Ubangiji madaukakin sarki ya fara buɗe mana wannan sura da yin bayani da kirari akan Alqur'ani. Dama haka ya saba, duk lokacin da ya faɗi ɗaya daga cikin waɗannan alhuruful muqatta'a wajen buɗe wata sura, to sai yayi magana akan Alqur'ani da yabon Alqur'ani da kirari wa Alqur'ani. Alif lam mim zalikal kitab, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka kitab. Nan kuma alif lam mim sad kitab, duk Alqur'ani. An fahimta ko? Sai Allah ce wannan Alqur'ani unzila ilaika, an saukar maka da shi ne daga wurin Ubangijinka. Lalle wannan Alqur'ani da gaske ne, wa innahu lal haqqu min rabbika, ka tabbatar da cewa Alqur'anin nan da gaske ne daga gare ka. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada ya zama akwai kunci. Kunci inji Abdullahi dan Abbas shine ashakku war raibu, kada ya zama akwai kokonto a ranka dangane da Alqur'ani, saboda Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi. Kuma Allah ya ce alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarina, kada ka zama daga cikin masu shakka. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada ya zama akwai shakka a zuciyarka dangane da Alqur'ani, ba shakka cewa daga Allah madaukakin sarki ya ce. Sannan kuma harajun minhu In ji Mujahid da waɗansu daga cikin tabi'ai, su kuma suka ce ma'anarsa shine ad-dhiqu wa taharruju, wato fi iblagir risala, kada ya zama a cikin zuciyarka akwai kunci, akwai damuwa dangane da isar da sako. Fasda bima tu'maru, Ubangiji ce zai kare ka, kada ka ji kunci, kada ka ji damuwa cewa akwai wanda ya hana ka. Inna kafainakal mustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai tsare ka sai ka isar da wannan saƙon. Don haka kada ka zama akwai damuwa a ranka cewa ko ba za ka iya isarwa ba. A'a, Allah zai taimake ka, domin Allah haka yake taimakon manzanninsa, liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim, don Allah ya tabbatar sai sun isar da saƙon nan. Don haka kai ma sai ka isar da sakonka. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada ya zama akwai kunci damuwa a ranka dangane da Alkur'ani. An saukar maka da shi ne litunzira bihi, domin kai gargaɗi da shi. Wa ake masa gargaɗi? Galibi gargaɗi yakan zo ne ana yin sa ne ga wanda ya saba. Shi yasa Allah ce litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Mutane masu taurin kai, masu kafirci, su ne wanda ake musu gargaɗi. An gane ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki yake nuna mana cewa wato zikira, wa'azi, shi ga mu'mina ake yi, inzar kuma ana yi wa kafirai. Don haka da ya ce litunzira bihi, yana nufi litunzira bihi al-kuffar. Sai ce wa zikra lil mu'minin, don ya zama kuma wa'azi ga mu'minai, saboda ba kowa ke iya karɓar wa'azin ba sai wanda ya imani. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabu hal ashqa. Kaga wanda yake da imani shi kadai yake karɓa. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Shi yasa Allah ce walaqad ataina Musa al-huda wa awrathna bani Isra'ila al-kitab hudan wa dhikra li ulil albab. Masu hankali su kada ake musu dhikra. Shi yasa ya ce wa dhikra lil mu'minin, amma litunzira bihi wannan kan ga kafirai ake yi. To me Allah ya ce a gaba?
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi waɗansu abubuwan riƙewa masoya ko abubuwan riƙewa a matsayin iyayen giji koma bayansa. Kalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kuke wa'aztuwa, ko kaɗan ne daga cikinku suke karɓar wa'azi. Ubangiji a waccan ayar ya ce an saukar maka littafi, kitabun unzila ilaika, an saukar maka. Anan sai Allah ce ittabi'u ma unzila ilaikum, ku bi abin da aka saukar din, abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na gaskiya, ku bi shi. Wannan kuma in an ce kitabun unzila ilaika, ana magana da wanda aka saukar masa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce masa fala yakun fi sadrika harajun minhu. Amma a nan da ya ce ittabi'u, ku bi, nan kuma yana magana da dukkan al'umma ne, dukkan al'umma ne, ummatul hidaya da kuma ummatul da'wa. Kowa Allah yana kiran mu da waɗanda suka yi imani da ma waɗanda ba su riga sun yi ba, da su taru su yi imani, mu bi abin da Allah ya saukar zuwa gare mu. Wato mu da Allah ya halicce mu ɗin nan, Allah bai bar mu ba kara zube, bai bar mu ba mu rayu yadda muka ga dama. Dan adam kwakwalwarsa ba ta kai yadda zai iya gane yadda zai rayu kuma ya ci nasarar rayuwa ba, kamar yadda ba ta iya gane yaya zai iya samar da kansa ba. Shi yasa Allah ya ce wato mutane ai am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, shin haka kawai suka zo ba tare da an halicce su ba, ko kuma su suka halittu kansu? Idan kwakwalwar dan adam bata iya ya samar da kansa ba, to ba za ta iya sama masa abin da kuma yafi hakan sauƙi ba. Shine ta iya sama masa a'a abin da yafi hakan wahala kenan. Shine bayan ya samu, yaya zai yi samuwar ta yi masa nasara? Wannan abun ai yafi wahala sama da wancan. Kamar yadda ka ganka haka kawai ka shigo duniya, sai kaga Allah ya tsara yadda kake kuma baka saka canza ba. Ka fada cikin jinsin baƙaƙe, baka saka koma jinsin farare ba. Ka fada cikin jinsin gajeru, baka saka zama dogo ba.
Ka fada cikin ɓangaren mata, ba ka isa ka zama namiji ba. Ka fada cikin ɓangaren kana yaro, ba ka isa a lokacin ka zama babba ko da kana so ka girma, ba za ka iya girma ba sai yanda Allah ya ga dama yi da kai. To kamar haka ne, ka bi shiriyar Allah mana, kamar yadda ka bi shi a wajen sunnarsa kauniya, dolenka sai ka zamo yanda yake so. To a wajen tsarin rayuwarka ka bi yanda yake so, shine ittabi'u ma unzila ilaykum. Shi kuma yadda Allah yake so ku zama, sai Allah ya shiryar da ku ta hanyar aiko manzanni waɗanda suke zuwa da saƙon Allah da kuma fashin bakin saƙon Allah. Saƙon Allah shine wanda yake zuwa kai tsaye cikin littafi. Fashin bakinsa shine abin da ke zuwa daga harshen manzannin. Kamar yanzu mu a wannan al'umma, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar masa da wahayi guda biyu. Wahayin Alqur'ani, ma unzila ilaikum min rabbikum, shine kitabun wannan Alqur'ani. Wahayi na biyu shine sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kuma zancen manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa da kuma abun da yayi ikrari a kansu, yayi takariri a kansu. Waɗannan abubuwa guda uku su suka haɗu suka ba da sunna. Su ma duka wahayi ne daga Allah, su ma duka suna cikin abin da za mu bi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum min alkitabi was sunnah. Ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, domin dukkan waɗannan abubuwa guda biyu, da alkitab da alhikima wanda ita ce sunna, duk Allah ne ya sauka. Shi yasa ya ce ma unzila ilaykum. Ai Allah madaukakin sarki ya ce wa anzala alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kaga ya nuna cewa wato abin nan lallai Ubangiji madaukin sarki shi ya saukar da Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wato wadhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum minal kitabi wal hikmati ya'idukum bihi wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Kaga Allah ya ce mana ya saukar mana da alkitab, shine Alqur'ani, da alhikma wanda ita ce sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa guda biyu dole mu bi su idan muna so mu rabauta. Shine ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Kada ku bi abin da yake koma bayan abin da Allah ya saukar, min auliya'a, na daga kowane abin da mutane za su iya riƙe su so shi, su daidaita shi da abin da Allah ya saukar, ko kuma su fifita shi sama da abin da Allah ya saukar. Wannan ya zama min dunihi auliya. Ko menene shi? Tsari ne na rayuwa ko tsari ne na bauta, in dai har mutum ya daidaita shi da irin tsarin Allah ko ya fifita shi sama da tsarin Allah, to wannan ya zama min dunihi auliya. Kuma wannan yakan iya shigar da mutum cikin shirka, wato wajen rububiyar Allah da kuma uluhiyarsa. Saboda bin Allah Maɗaukakin sarki a cikin tsarinsa bauta ce gare shi, wannan kuma tauhidul uluhiyya ce. Wajibi ne kuma ga dukkan bayi su bi Allah, su bauta masa shi kadai ba tare da haɗa shi da kowa ba a cikin bauta. Waɗanda suka yi kishiyar hakan, wannan abun shi ake ce masa shirka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti al-ankabut law kanu ya'lamun. Waɗanda suka riki waɗansu koma bayan Allah a matsayin masoya ko majibinta al'amari, ko waɗanda za su iya tsara musu harkar rayuwarsu ta addini ko ta rayuwa, amma suka kwatanta irin wannan da irin tsarin Allah, ko suka fifita shi akan tsarin Allah, waɗannan mutanen sun riki waɗansu abubuwa ne waɗanda suke kamar wanda ya riƙe gidan gizo, kamar yadda gizo-gizo ke riƙe gidansa. Gizo-gizo kuwa bai riƙe gidan ba. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Da gidan gizo-gizo da yana waje babu bambanci, kai gara ma yana waje, don ta yiwu waje ya iya ɓoye shi, amma gidansa yakan sa a gan shi sosai. Sannan gidan gizo-gizo ba da amfani ta hanyar amfanin da gida ke iya maka. Gida yana maka amfani ne don ya hana iska ko rana ko ruwa kada ya buge ka. Wanne ne ɗan da gidan gizo ke hana shi? Ko ya ɓoye ka kada abokin gaban ka ya ganka? Wanne ne wanda gizon gizo ke masa? Shi yasa Allah ce duk wanda ka riƙe koma bayan Allah, ka bashi matsayi na Ubangiji, wani abun min dunihi auliya. Su ko muminai suna riƙon Allah ne a matsayin shine waliyin su. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. An fahimta ko? Don aka riƙe wani koma bayan Allah da kuma bashi wani matsayi irin na Ubangiji, to mutum.
Ya riƙe shi a matsayin min dunihi auliya. Shine Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, kaɗan daga cikin ku ne ko kuma kaɗan ne kuke wa'aztuwa, kaɗan ne ko da an yi muku gargaɗi kuke karɓar gargaɗin. Me Allah ya ce a gaba?
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Na'am.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Na'am.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا.
Ubangiji ya ce wallahi tabbas sai mun tambayi waɗanda aka yi aike zuwa gare su, wala nas'alanna al-mursalin, kuma tabbas sai mun tambayi fasanna alaihim bi'ilm. Allah ya ce wallahi tabbas sai mun ba su labari bisa ilimi, wa ma kunna ghaibin, kuma ba mu kasance ba ma nan ba a lokacin da suke aikatawa ko lokacin da suke furtawa. Allah ya ce wa kam min qaryatin ahlaknaha, akwai da yawa daga cikin alƙaryu na zamuna da ƙasashe da civilizations, ahlaknaha, waɗanda Allah ya yi rugurugu da su, waɗanda Allah ya halakar da su, faja'aha ba'suna bayatan, halakawar ko azabar lokacin da ta zo zuwa musu sai ta riske su alhali suna halin cikin baccin dare, auhum qa'ilun, ko kuma suna halin ƙailula, baccin rana ke. Ubangiji ya ce mana ba sau ɗaya ne, ba sau biyu ba ne, ba sau uku ba ne, wa kam, da yawa da yawa da yawa, aru aru, al'ummomi da alƙaryu waɗanda Allah ya gama da su. Idan ka ji labarin waɗansu waɗanda Allah ya halaka, to ba su kaɗai ba ne, kam suna da yawa. Bi ma'ana wa kathirun min qaryatin ahlaknaha wa dammarnaha, guda nawa ne? Ai suna da yawa, alƙaryu da ƙasashe waɗanda suka ci gaba, suka samu ɗaukaka irin ɗaukaka irin wanda yanzu za ku yi taƙama da ita, ko ma sama da irin wanda yanzu kuke taƙama da ita. Allah ya ce mun halakar da su. Lokacin da muka zo halakar da su, faja'ahum ba'suna bayatan aw hum qa'ilun, sai azabar ta zo musu a lokacin da suke hutu, sai Allah ya katse hutun, suna cikin bacci da daddare ko suna cikin baccin rana, lokacin da mutum baya son disturbance, a lokacin ne Allah zai disturb ɗinsu. Shi yasa Allah ya ce faqata'na dabiral qaumil ladina kazzabu, faqata'na dabiral qaumil ladina kazzabu. Haka Allah yake yanke bayan su, haka Allah yake katse musu jin daɗin. Wannan babban gargaɗi ne da Allah yake fara buɗe wannan sura tun a farko da shi, saboda a can gaba za mu je al'ummomi da yawa da bayanin yadda Allah ya halaka su. Sai Allah ya fara mana so mun taɓi a nan cewa ba su kaɗai ba ne da za ka ji an akwai waɗansu ma da yawa, waɗansu min umman qasasna alaika wa min umman lam naqsus alaika, akwai waɗanda ba kuma taɓa jin labarin su ba, Allah ya gama da su. Ai bincike na ɗan adam a yanzu a kimiyyance ya fi komi ba da ɗan adam damar da zai yi imani da Allah ya sallama da Allah. Akwai waɗansu al'ummomi da yanzu bincike na waɗanda suke bincike na athar na ƙasa da bincike na guraben ƙasa suke samowa na al'ummomin da suka rayu, waɗanda Allah ya musu wata irin halakawa waɗanda a Alƙur'ani ma Allah bai faɗi labarin irinsu ba. Ai akwai waɗanda aka gano su, waɗanda Allah ya mai da su sun zama kamar duwatsu. Wanda yiwu a cikin nassin zahiri na Alƙur'ani ba za mu iya gano su mu ce mutanen annabuwa ne ba ne.
Amma gashi yanzu bincike yana sa ana gano su. Shi yasa Allah yayi matashiya akan su, ya ce wa kam, dama suna da yawa, ba da cikin nan kadai su kadai ba ne. Ahlaknaha, Allah ya ce duk mun halakar da su, da waɗanda za a aiko da azaba su ta halakar da su, da waɗanda za su halaka ta hanyar mutuwa haka kawai lokacin kwanansu ya ƙare. Duk waɗanda suke baya yanzu ba su ake yayin su ba, an gama da su. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, yanzu ku kuna rayuwa ne bayan waɗansu da sun rayu. Linanzura kaifa ta'malun, don mu ga ku kuma yaya za ku yi. Za ku yi irin nasu sai irin tasu ta same ku, ko za ku yi irin na nagartattu daga cikinsu saboda irin nasu ya same ku? Jama'a, mun fahimta? Haka shi yasa Allah madaukakin sarki ke ce mana waɗanda Allah ya halaka a baya suna da yawa. Allah ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce da yawa daga cikin annabawa tabbas an yi ta musu izgili, amma Allah ya ce waɗanda suke izgilin nan, abin da suke izgili da shi din sai ya tabbata. Suna cewa fatina bima ta'iduna, abin da kake cewa zai faru nan ya faru mana, sai gashi kuwa ya faru. Allah ce wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha, da yawa daga cikin alƙaryu waɗanda Allah ya halikar da su, waɗanda ba su ci gajiyar cin moriyar rayuwarsu ba, sun wofantar da rayuwarsu, ba su yi ƙoƙarin cin gajiyar abin da Allah ba su nan daɗi ba. Fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila, sai gashi gidajensu da wurin jin daɗinsu sun bar su sun mutu, ya zama babu wanda zai zauna a ciki sai mutane ɗan kaɗan. Daga baya suka zama wofi ba kowa. Wa kunna nahnu alwarithin, Allah ya ce an bar mana kayanmu. Allah madaukakin sarki ya ce mana faka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Allah ce da yawa daga cikin alƙari, daga cikin damuna, daga cikin ƙasashe waɗanda muka halakar da su, waɗanda suke wahiya zalimatun, sun yi aiki na zalunci, sun yi aiki na ta'anniti, sun ƙi yin Allah, sun saba wa Allah da manzanninsa. Fahiya khawiyatun ala urushiha, sai gashi wannan garin da gine-ginensa gaba ɗayansu sun rushe akan rufansu. Wa bi'irin mu'attala, sai gashi rijiyoyi da damdam na ruwa da wuraren rizabuwa da suka ajiye na ruwan da za su yi amfani da shi, mu'attala, an bar su a fili, ba wanda zai shiga yayi iyo, babu wanda zai ɗiba ya sha. Wa kasrin mashid, ga manya-manyan gine-gine waɗanda suka gina don su rayu a ciki, amma Allah ce an bar su empty, su kuma mutanen gaba ɗayansu sun nitse a cikin ƙasa sun mutu. Allah ce haka ne fa yake yi. Kar ku ga kun gina ƙasa, kun gina abubuwan jin daɗi da more rayuwa. In Allah ya ga dama, in ya sha yudhibukum, in Allah ya ga dama zai tafiyar da ku, wa ya'ti bi akharin, sai Allah ya kawo waɗansu. Haka ne Allah yake, kama an sha'akum min zurriyyati qaumin akharin, kamar yadda Allah ya farar da ku bayan da ya tafiyar da waɗansu. Don haka shi yasa Allah yake ce mana wa kam min qaryatin ahlaknaha, da yawa Allah ya gama da su. Lokacin da Allah ya zo gamawa da su kuma, sai Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu fa atahumul azabu min haythu la yash'urun. Lokacin da duk mutum yayi bacci kuma har ya iya baccin, to yana da kwanciyar hankali ne da baya tsammani wani abu zai same shi, shi yasa zai yi bacci. Shine min haythu la yash'urun, ba sa tsammani. In mutum yana cikin tashin hankali ba zai iya bacci ba. Duk baccin da yasa an iya yin na dare kuma har an samu daman auhum qa'ilun ayi baccin rana, to lalle mutum yana cikin jin daɗi ne. To sai daidai lokacin da suke cikin hutawa, sai Allah ya ce faja'ahum ba'suna, faja'aha ba'suna bayatan, ay faja'aha ba'suna taratan wa hum na'imuna laylan wa taratan wa hum na'imuna nahara. Sai azaba ta zo musu, wasu sai ta zo musu da daddare ana cikin bacci. A yawa haka Allah yake yi. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, walaqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi laylan, ka kwashi bayina ku fita cikin dare ku tafi, innakum muttaba'un, za su biyo ku, in sun biyo ku kuma zai faru. Kaga an hana su bacci, amma baccin su na ƙarshe kenan. Haka kuma Annabi Lut alaihi salam, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka kwashi iyalanka ku fita da wani cikin wani kaso na dare ku fita.
Su kuma za a halaka su. Inna maw'idahum subh, ba za su samu yin baccin nan ba, za su karisa shi ba zuwa ƙarshen asuba, shine ƙarshen su, lokacin ne za a halaka su. Alaysa subhu bi qarib, ai asuba ta yi kusa. Haka ne Allah yake yi. Aw qa'ilun, ko ana cikin baccin rana. Jama'a, in Ubangiji madaukakin sarki mutum ya tsokane shi, wallahi ba zai iya da shi ba. Ubangiji ya fi ƙarfin ɗan adam ya tsokane shi. Menene tsokanar Ubangiji? Shine Allah ya kawo ka ka ci arzikinsa, kai kuma ka ce bai isa ya sa maka baki akan al'amuranka ba. Haka ne yanzu ɗan adam yake gani. Ƙwaƙwalwar ɗan adam ta kai yadda tana cajin da har zai iya cewa wanda da bai san ta ina yake ba, bai san hannun damansa ko hagunsa ba, Allah ya samar da shi ta inda babu, ya shigo da shi duniyar, ya ba shi ɗan iskarsa yake shaƙa, ya ba shi abincinsa yake ci. A ra'aita ma za an faka mundu khalaqa samawati wal ard, tunda Allah ya halicci sama da ƙasa zuwa yau, nawa Allah ya kashe wajen ciyar da al'ummar bil adama zuwa yau? Nawa Allah ya ba su ruwa wajen samun abinci da cimakar da za su riƙe kansu da shi? Amma ɗan adam ya yi ƙarfin da zai iya ce Allah ba ruwansa wajen sa masa doka. In ma Allah ya sa dokan, shi ba na Allah zai ba, zai yi nasa, zai yi tasa ta kansa. Tasa ta fi masa dacewa. Ta Allah ta zama outdated. Ta Allah ta irin mutanen da ne, amma mutanen yanzu sun ci gaba. Akwai advancement in science and technology. To science and technology shi ya kawo ka duniya? Ko da science and technology da shi zaka fita duniya? Za a kawo dukkan abin da ya shafi science and technology a kakaba maka a jikinka, kana gwarti, kana kakari, zaka mutu. Amma kuma a daidai lokacin ba za a iya ganin ran ba, ballantana a tare. Haka zaka mutu. Science and technology ba zai maka amfanin komi ba. Don haka dukkan mu musallama ga Ubangiji. Jama'a, jama'a, an fahimta? Shine Allah ce fa ma kana da'awahum, waɗanda suka ƙaryata Allah, idan azaba ta zo ba abin da suke iyawa, sai dai ka ji su suna cewa mun miƙa wuya ya Allah, lalle mun yi laifi, inna kunna zalimin, lalle mu ƴan ta'adda ne, lalle Allah mun yi laifi, Allah ka yafe mana. Allah kuma baya yafewa irin wannan lokaci. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sa, imani sun yi a wannan lokaci ba zai musu amfani ba. Lokacin da suka ga azaba, fanadau, su yi ta kira, wala tahina manas, fanaqabu fil biladi hal min mahis, su ta gudu suna ta yawo a cikin gari suna neman inda za su laɓe, ba wani wurin laɓewa. Fama kana da'awahum idh ja'ahum ba'su, ba abin da suke cewa a lokacin sai dai su ta cewa ya Allah mun zalunci kanmu. Haka Allah madaukin sarki ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Allah ya ce alƙaryu da yawa da muka halaka, bayan mun halaka su, lokacin da azaba ta zo musu sai ka ji su suna ta kuka. Falamma ra'au ba'sa, lokacin da suka ga azaba ta zo musu, idahum minha yarkudun, sai kaga suna gudu. La tudu, Allah ce kar ku gudu, warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Ku dawo mana cikin jin daɗin ku, ku dawo cikin gidajen ku, akwai tambaya ku amsa. Ku dawo. Ba za su iya gudu ba. Fanaqabu fil bilad, suna ta gudu suna neman hal min mahis, ina za su kuya? Ba wurin kuya. Jama'a, kada mu bari irin wannan abun mu ma ya same mu. Wannan abun da kake ji duka gaskiya ne, ba tatsuniya bace, ballantana ka ce ta yiwu hakan ya iya faruwa ko ta yiwu ba dole ya faru ba. Da gaske ne an yi irin haka. Wanda ya yi a baya a farko, yanzu in zai sake ya fi sauƙi sama da wanda ya yi a baya. Shine yasa Allah ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, tabbas za mu yi tambaya ga waɗanda aka aiko musu manzanni. Mu kenan waɗanda Allah maɗaukin sarki ya aiko mana. Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu wa yawma yunadihim ma ajabtumul mursalin. Allah zai tambaye mu ya ce wace amsa kuka bawa annabawan da na turo muku? Wala nas'alanna al-mursalin, kuma za mu tambayi su ma annabawan, kuma sai an musu tambaya. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtu. Allah zai tambaye su ya ce kun isar da sako? Allah ya san sun isar. Sai ce to ya aka amsa muku? Qalu la ilma lana, sai su ce wannan kan ba mu sani ba, innaka anta allamul ghuyub. Allah ce falana kussanna alaihim bi Allah ya ce tabbas za mu ba su labari na abin da suka aikata da gaskiya bisa ga ilimi. Wa ma kunna ghaibin, ba a yi wani abu ko ba a faɗi wani abu lokacin ba ma nan ba, muna nan. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah madaukin sarki yana larci a duk lokacin da kake aikatawa ko lokacin da kake furtawa. Ba abin da kake faɗa face Allah madaukakin sarki yana tare da kai da iliminsa. Wannan tarayyar da Allah ya ce wa ma kunna ghaibin ba yana nufi wato ba wa ma kunna ghaibina bi ilmina, Ba mu kasance ba ma tare da ku ba da ilimin mu, a ko ina muna tare da ku. Shi yasa Allah ya ce falanakussanna alaihim bi ilm, don ka gane akan ilimi ake magana. Kamar yadda a waccan surar, Suratul Mujadala, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, in ku bi Allah illa huwa sadisuhum, in ku biyar ne Allah ne na shidan ku, wala da min zalika, in kasa ne, wala akthara ko sama, duk Allah ya tare da ku, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, Allah yana tare da ku. Wani irin tarayya kenan? Shine ya faɗa a farko, alam tara anna Allah ya'lamu. Anan kuma shi yasa ya ce falanakusanna alaihim bi ilmin, Allah yana tare da ku da ilimin sa kenan. Jama'a an fahimta? Wa ma kunna ghaibin, ba mu kasance ba ba ma duk inda kuke Allah madaukakin sarki yana tare da ku. Kuma Allah ya turo wakilai, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, akwai waɗanda suke tare da ku masu kiwon ku, suna rubuta duk abin da kuke yi. Ya'lamuna ma taf'alun, duk abin da kuke aikatawa suna sane da shi, suna rubutawa. Abin da kuke fitawa ma, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, akwai mala'ika wanda yake kula da kai kuma wanda yake halarci a koyaushe, yana rubuta abin da kake aikatawa, yana kuma rubuta abin da kake furtawa. Wannan shine ma'anar wannan aya, cewa Allah zai ba mu labari, shine thumma latunabba'unna bima, dukan abin da muka aikata Allah sai ya ba mu labari, labari irin na ilimi, labari irin na gaskiya. Muna fatar dukkan abin da ake rubutawa a cikin rekod ɗin ayyukanmu ya zama alheri wanda shi zai rinjayi sharrin mu, sharrin mu kuma Allah Ubangiji ya goge mana shi da ɗan alherin mu ko da bai cika ba. Allah kuma.